Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. A can Red Line Life Orphanage kuwa, Kelly Clarkson ake faɗawa cewar kin ga abin da shegiyar ta yi ko? Yanzu za ta isa gidan Nicole Browner, shin me za ta yi? Wayar da ke gabanta ce ta yi ƙara, har ƙalla ta faɗa. Nan da kwanaki 3 zan shirya komai, amma kafin nan bari mu gani ta shiga garin, ta faɗa tare da kallon Rebecca da take tafiya a hankali. Tana ganin ta ne ta tauraron ɗan Adam sakamakon wani ƙaramin na'ura da suka saka mata a jikinta bata sani ba. Kar ka damu, an gama komai, nan da wani lokaci zan gaya maka yadda za a yi. Daga haka ta kalli Andre Kumo ta ce masa an kusa gamawa. A can Mexico kuwa, ganin ana harbe-harbe ya sa muka tarwatse, kowa ya kama gabansa. Da ƙyar na faɗa hannun wasu 'yan daba garin gudun ceton rai. Miƙewa babban su yayi yana kallon ɗayan ya ce masa, wannan fatawa ce taka kotawa? Kafin ka ce me suka shiga faɗa da dambe kamar me. Ganin haka suka shiga harbin juna. Ƙarshe haka kusan dukkaninsu suka mutu, sai mutum ɗaya ne ya rayu. Shi kuma ya tasa ƙeyata sai Nicole Browner Club yana cewa da alamu guduwa kika yi daga hannun mutanen da suka kamo ki. Domin gashi nan an saka stamp na an saye ki ne, ya faɗa tare da shafa kafaɗata yana mai kallon serial number jikina. Tun daga nesa nake hango shi, tabbas shine mutumin da ta saka a jikin allon ɗakinta. Muna isa ya wurga na gabansa. Ga wata kyakkyawar ina jin guduwa ta yi, mai gida ka bani dukkan abin da zaka bani. Ku bashi kyautar mutuwarsa. Dattijo ne sosai, ya kalli wasu 'yan mata yana faɗin, ku kai min ita taraka. Mai gida, don Allah kar ka saka a kashe ni, ka yi haƙuri, ban yi komai ba. Haka suka zabga masa alburushi a kwanyarsa. Kafin suka ɗauki mushen gawarsa suka fitar daga club ɗin baki ɗaya. Suna kai ni ɗakin matan suka shiga duka tare da ƙwallo da ni, sai da suka tara min gajiya kafin suka shiga duba jikina, ba suka komai ba. Suka fita. Can ɗaya ta dawo, tana zuwa ta ɗauki sabuwar reza ta shiga tsaga kafaɗa na daidai inda stamp ɗin nan yake. Ta zaro wani abu da za ta fita ne ta ce min, daga yanzu ki shirya yaƙin neman yanci. Ta fita a hankali, na limshe idanuna, barci yayi awon gaba da ni. Bayan awanni 3 aka watsa min ruwan sanyi, na buɗe idanuna ina gani dishi dishi. Komawa na yi na kwanta, aka kuma watsa min ruwan. Ita ce aka turo kashe ni? Ba mu da tabbacin haka, suka ba shi amsa. Ya ce ku kai ta ɗakin horo. A cikin sati 2 na sha mugun wahala wanda har na fara zaucewa, na fara fita a tunanina. Wata alƙaryar ita ce mafarin ƙaddara ta. Akwai mutane da yawa a duniya waɗanda kowanne da kalar yadda ƙaddara ta zana masa rayuwarsa. Wasu sukan tafi a cikin miƙaƙƙen layi mai faɗi da tausayi wadda zai tallafa wa rayuwarsu ta yi kyau da saurin cimma ƙaddararsu, a yayin da wasu sukan tafi cikin hargitsatsin layuka masu ƙunci da matsi wanda kan bar kwazazzabo mai girma, da hakan sai ya zama saƙaƙƙiyar igiyar wahalarsu na cimma ƙaddararsu, har sai sun fidda rai akan anya rayuwa za ta ba su damar tsayawa akan digadigansu. Ni kaina ina cikin waɗannan mutanen, kamar yadda nake hasashen anya akwai wani mutum a duniya da ya fi ni shiga garari duk a sanadin ƙaddara. Nakan ji a raina babu, duk da cewa akwai mutane da yawa a duniya. Mutanen duniya dukkaninsu iri ɗaya ne. Ɗabi'a da halayya kan bambance kamanceceniya ta iri ɗaya da suke ciki, kamar dai yadda unguwanni, gari, ƙasa ya bambanta. Haka al'adu ma suka bambanta yanayi na al'umma. Ina ji a jikina na tafi kenan. Sai dai idan na ɗaga kaina na ga yadda tsuntsaye suke gudu a sararin samaniya, sai na ji ina ma a ce ni ce, ina ma a ce zan zama saƙaƙƙiyar tsuntsuwar da ke yawo a sararin samaniya. Sai dai na san har abada ba zan zama kamar ita ba. Hawaye mai zafi ne ya gangaro akan idanuwana. Zafin bular da na ji a gadon bayana ya yi tasirin dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula. Kafin kuma na rarrabe, na sake jin saukar wata sabuwar bulalar a gadon bayana, wadda na ji zafinta sosai har tsakiyar kaina. Na ji kamar numfashina na ƙoƙarin ficewa a jikina saboda zafin duka. Duk yadda na so na farci numfashi na daga kin ɗaukewa, na gagara riƙe shi saboda yadda ake min ruwan duka ta ko'ina. Ga kuma numfashi na da ya tafiyar burgo a tare da ni. Saukar ruwan sanyi ya sa ni jan numfashi tare da kallon matar gabana. Fasasshar kwalbar da yake gabana na kalla. Kafin ta fahimci abin da nake nufi, tuni na farmake ta da kwalbar tare da yankar gefar wuyarta ta faɗi. Tsallaka ta nayi na fita. Ina fita na ga wata hanya doguwa. Ina isa wani babban falo na hango shi zaune da wata mace akan cinyarsa.
Shiga falon na yi, na yi saurin datse ƙofar. Kallo na yadda ruwa da jini yake ɗiga a jikina. "Ke, me kika zo yi?" Na ce, "Na zo biyan bashin da ka ci ne." "Wane ne ya turo ki?" Na ce masa, "Jessica." "Bata mutu ba?" Kafin ya kai aya na harbe shi a gefen zuciyarsa. Ita ma yarinyar a tsorace ta ɓuya, shi kuwa faɗuwa yayi. Na bita tare da cewa, "A ina muke?" "Kina gidansa ne da ake sayar da sassan jikin mutane." Bindiga na buga mata na yi fita ta. Duba harsashin bindigar na yi, na ga akwai sauran 20 da wani abu, sai kawai na rufe. Banda yau ban taba kashe ko kiyashi ba, amma domin neman yanci na, na kashe rai babu iyaka. Sannan na fito daga cikin gidan. Sai a lokacin da na lura ai gidan a bakin teku yake. Jirgin ruwa na gani da ake shirin tasar da shi yayi lodi, ana shirin katse hanyar shiga jirgin. Na tafi da gudu na fada, masu jirgi suka taimake ni. Ina shiga suka ta yi min sannu, gyaɗa musu kai na yi, sannan suka kai ni wani ɗaki. Abinci aka bani na ci kafin suka bani bargo na kwanta. Ban san ya lokacin da na ɗauka ina barci ba, amma tabbas na yi barci mai mugun nauyi. A hankali na buɗe idanuwa na, ina farkawa na ga matar ta kashe mama sai Priyana. "Barka da kyakkyawa." Tashi na yi zaune ina kallon su. "Sannu, kin gyara mana kasuwancinmu ta hanyar kashe Nicole Browner. Daga ke har Jessica ba ku san gaskiya ba, amma tunda kullum aikin ku gyara mana hanya ce, kin kyauta sosai. Ai duk abin da ya faru shirinmu ne, mun kashe Jessica domin ba za ta ba mu haɗin kai ba ne wurin cimma nasarar mu. Ke kuma saboda abin da kika gani na sirrin Jessica sai kika ɗauki aniyar fansa. To Nicole ba shine ya kashe iyayen Jessica ba, Mr. Andrew Kumo ne. Kin zama yarinya mai sa'a tunda Jessica ta ɗauke ki, bayan akwai yaran da suka riga ki neman ta ɗauke su. Don haka ga ƙawarki Priyana ta zo kawar da ke, domin matuƙar kina raye ba za ki taɓa barin ta zama mai nasara ba. Kowa neman ki yake yi saboda kin kashe Nicole. Ya kenan idan aka ce ita ce duniyar mafiya za su mai da ita babba mai daraja." Tana gama faɗar haka ta miƙa wa Priyana bindiga. "To me ya rage min? Su ne kawai suka rage kuma na ɗauki fansa. Saura minti nawa mu shiga France?" "Nan da minti 30." Harbin gefen ciki na ta yi tare da kai bakin ta daidai kunne na. Ba zan iya cewa na fahimci abin da take faɗa ba sakamakon jin zafin da ke ratsa ni. Zubewa na ya wurin, kiran ma'aikatan jirgi suka yi suka watsa ni cikin ruwan teku. A can London kuwa, alhamdulillah, sun gama komai cikin nutsuwa da jin daɗi, sai dai sun samu Mr. John babu lafiya. Dan uwansa ne ya kai su Ammi kamfanin tare da nuna musu komai har da yawan kuɗaɗen da suke shigowa. Zama Ammi ta yi ta sha kuka sosai har ta gode wa Allah kafin suka gama ganin kamfanin. Kallon Aman ta yi tare da cewa, "Ka yi wa mahaifinka magana ya tafi Jigawa ya nema maka auren Jamila wurin Badamasi." "Ammi." Jamila ta kira sunanta da ƙarfi wanda ya sa su baki ɗaya suka juya, tana sanye da kayan wanka. Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Ba shi nake so ba," ta faɗa idanuwanta na cike da ƙwalla. "Ina da wanda nake so, don Allah ki bar ni na rayu da wanda nake so." A ruɗe Ammi ta buɗe baki za ta yi magana, ya ce mata, "Bari ta rayu da wanda take so, tana da saurayin da take so." "A'a, kai ne rufin asirinta. Kai ne ba za ka manta sanadin abin da ya faru da ita ba, kai suturarta ne, kai ne ba za ka wulaƙanta ta ba. Ka duba abin da nake nufi mana," Ami ta faɗa muryar ta na rawa. Amma ina, Aman ya san matuƙar ya ci gaba da nace wa Jamila za ta iya tsanarsa, shi yasa yayi ta ƙoƙarin fahimtar da Ammi, amma ta ki fahimtarsa. A cikin kwanakin da suka yi a London ba su yi shi cikin kwanciyar hankali ba, domin wani lokaci fita masaukinsu Jamila take yi ta tafi can nesa da masaukin a yi ta neman ta, da kira ke samun ta. A ranar da suka gama haɗa komai za su dawo gida ne ta ce wa Ammi, "Wallahi matuƙar kika sa ni na aure shi, na rantsi da Allah zan gudu na shiga duniya." Tunda ta ce haka Ammi bata kuma magana ba har suka taso daga London. A can ɓangaren su Rebecca kuwa, ba zan iya cewa ga iya adadin lokacin da na ɗauka a cikin ruwa ba, duk da jini yana zuba a jikina, amma na fi tunanin arar rayuwa aka kuma bani. Daga nesa wata kyakkyawar mace ta kira saurayinta da suka fito yawon shaƙatawa. Da sauri ya juya yana tambayar ta, "Lafiya Riha? Kalli can." Ta nuna masa inda Rebecca take kwance saman ruwa, igiyar ruwa yana tafiya da ita. Da sauri suka tada jirgin tare da isa wurinta, sannan suka ɗauko ta tare da saka ta a cikin jirgi suka nufi gari da ita. Suna isa bakin gaɓar ruwan, yarinyar ta kira motar asibiti, aka zo aka ɗauke ta tare da saka hannun 'yan sanda aka nufi asibiti da ita. Western Club dai a cikin garin Paris yake, babu abin da ba a sayarwa, kama daga ƙwayoyi zuwa 'yan mata masu lesbian da guys, sai asalin 'yan mata karuwai da kuma takadiran mutane. Ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka samu Rebecca ya shigo cikin club ɗin, zama yayi tare da miƙawa matar take zaune hannu suka gaisa.
Mika mata wata tab yayi tare da cewa, "Mun samu stamp a bayanta, da alamun tana cikin mutanenku, ko za ki tura a ɗauko miki ita ne?" "To, me kake buƙata?" ‘Yan mata tsala-tsala ta ce, "To ku bashi," ta faɗa bayan ta kira wani cikin yaranta ta gaya masa inda Rebecca take, ya je ya ɗauko ta. Madam Tola sunan matar, 'yar garin Oyo ce, tana aikin abubuwa da yawa, kama daga kisa, sakawa a yi hacking ɗin account ɗin mutum, dukkan abin da ka saka ta yi maka, to tana da ƙwararrun yaran da za su yi. Kuma yaran da suke mata sana'ar kasuwanci ba a dukansu, idan ka taɓa mata yarinya ko yaro ko kai wane ne, sai ta wulaƙanta ka, shi yasa suke kiranta da mamma. Kuma kamar yadda ake buƙatar kowane mutum ya zama ido a cikin al'umma, ita ma haka take, tana da connection da manyan mutane daga Faransa har zuwa sauran ƙasashe, don haka su ma yaran da suke ƙasanta babu wanda ya isa yi mata wani abu. Tana ganin hoton Rebecca ta ji yarinyar ta yi mata, don haka bayan minti 15 sai ga su aka kawo musu ita. Likitan da yake kula da yaranta ya zo ya shiga cire mata abubuwan da ke jikinta, a ciki kuwa har da na'urar da aka sanya mata. Sannan ya shiga binciken daga wace ƙungiya ta fito yana gaya wa Madam Tola. Sai da ya gama bincike sannan ya ce mata, "Yarinyar ba ta da matsalar komai, sannan ga abin da na samu, tana da horo sosai. Sai dai a can Roma an ce ta mutu, sannan bayan nan sun ce ta bayyana inda ta kashe Nicole. Ana neman ta a raye, musamman hukumar sojin ƙasar Amurka, sakamakon yanke gaban wani soja da ta yi. Don haka me zaki a miƙa musu ita ko?" Ta ce, "A'a, ina neman mai sa'ar ta. Kullum ta yi barna zaka ji ta mutu. Ka san waye ya bata wannan horon? Jessica Simpson. Ita ce duk inda ta yi aiki babu labarin tana raye, sai dai kawai a ce ta mutu. Don haka ina son yarinyar nan, da awa 24 nake buƙatar ta. Zan ba ta yanci ta yi rayuwa, amma ni ma sai ta yi min aiki." Daga haka ta juya ta fita, ya ci gaba da yin aikinsa. Sai da na samu kwana ɗaya cif sannan na farka. Kalan ɗakin da aka kwantar da ni na yi. Dafe goshina na yi da hannun da na ji babu ciwo a cikinsa. "Sannu, tashi ki ci abinci." Jiyar da idanuna na yi kanta, murmushi ta yi min a hankali, na miƙe da taimakonta. Sabon brush ta bani ina kallonta, ta latsa min toothpaste. Na shiga wanke bakina. Ina kallon yadda take haɗa min tea har na gama, ta amshi abin wanke bakin ta kai ban ɗaki. Abincin ta bani na ci a hankali ina kallon ta. Ta ce, "Yaya sunanki?" Na ce mata Rebecca. Ta ce, "Shekarunki nawa?" Na ce 16. "Kin taɓa kwanciya da namiji?" Kallon ta na yi tare da matse kafafuwa na, idanuna yana cika da kwalla. Ta ce, "Ki daina pretending kamar baki san komai ba. Idan baki taɓa kwanciya da namiji ba, is okay. Amma za ki kwanta da namiji very soon." Na ce, "Babu wani abu ne sai na yi haka?" Ta ce, "Akwai mana, amma wani aiki kika iya?" Ajiye cup ɗin shayin na yi ina kallonta kafin na ce mata, "Na iya hacking, sannan dukkan abin da ba zai taɓa pride ɗina ba zan yi shi." Murmushi ta yi sannan ta miƙe tare da cewa, "Ina son zaki yi min wani aikin da shi zai fanshe ki." Tashi ta yi ta fita, can sai ga tar laptop, miƙa min ta yi tare da cewa, "Ɗan kasuwa ne wannan, yana da arziki sosai, sai dai ba shi da mutunci. Me kike gani? Domin ya kwashe dukiyar abokanansa ne ya mai da ita tasa, sannan ya wurga abokin nasa gidan yari. Idan kika yi min wannan aikin, ba zan taɓa barin wani ya nemi pride ɗinki ba. Na nemi mutane da yawa amma ban samu ba. Ki ɗauka wannan aikin shine a matsayin fansar kanki." Na ce, "Shikenan, ki bani awa 11." Ta ce, "Za ki iya?" Na ce mata zan gwada. Ina son virgin ɗina, haka kawai nake ji a jikina, abu ne mai daraja. Ba a haife ni don na bawa kowa damar shiga cikin jikina ya more ba. Don haka na fara aiki babu ji babu gani, abinci da kayan snacks take kawo min har dare ina abu ɗaya. Sai can wajen ƙarfe 2 na dare lokacin ta leko ta ganni jikin laptop ɗin, zama ta yi daidai lokacin da na samu na kutsa kafar sadarwarsa. Na gama, tashi ta yi ta ɗauko min account ɗinta. Na tura mata komai nasa. A daren muna zaune ta yi waya aka turo account ɗin da ta maida musu kuɗin. "Ki alkhairi ce, kin yi min aikin da na rasa masu yi min." Tun daga wannan lokacin na zama kamar hannun damarta, ba ta ƙaunar bari na ga kowa. Ganin nima ban yarda da kowa ba sai ita, ya sa ta haƙura ta bar ni ina jinya a cikin gidanta. A ɓangaren Ammi kuwa, da kanta ta gaya wa ummin ta turo wurin Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta, shine zai musu jagora zuwa da ƙayyawa. Bilal kawai Ummi ta gaya wa, sai mahaifiyarsa, daga nan sai Yadiko wacce ita ma ta dawo Lagos shekaru 2 da suka wuce. Su ne kawai suka sani, ba a gaya wa kowa ba. Wasila ba a saka da ita ba, saboda Alƙasim baya ƙasar, shi ma ya tafi karatu. Amma an saka bikin Jadwa da Jawahir, su ma duka tare za a haɗa. Tunda Jamila ta gaya wa Namir, ya samu babansa amma ya ƙi kula da zancen. Kuma abin har an tura 'yan uwan Faisal sun tafi an ba su auren Rahama, amma babu labarin Namir. Na ce ka nema min auren Jamila, kana min wasa da hankali, me na yi maka ne da zafi haka? Na ƙi na nema maka auren yarinyar da kuke watsewar ku da ita, ka haƙura mana, akwai 'yan mata amma ban da ita, domin ba zan ɗauko yarinyar da yayan ubanta ya lalata ta ba.
Ina son ta a haka, ita ma ba son ta ba ne, ƙaddara ce. Idan ba za ka nema min auren ba, zan saka wasu su nema min, sai ka san abin da za ka gaya wa 'yan jarida. Murmushi ya yi sannan ya ce masa, to shikenan, babu komai, zan nema maka auren nata. Kamar yadda ya faɗa haka ya tafi neman auren Jamila. Bayan an bashi a can Jigawa ya dawo, sannan ya saka aka shirya gagarumin bikin baiko. Sama abin bai kwanta a ran Ammi ba, amma babu yadda ta iya, domin ta ga hankalin Jamila ya karkata a can, don haka suka yi ta shirin bikin baiko. Rahama ita ma ta zo domin sun yi hutu, haka aka yi ta shirin biki har ranar biki ya zo. A nan ne suka tafi inda za a yi a Jikamshi House. Idan ka ga Jamil da Jamila yadda suka haɗu, Bilal dai bai samu damar zuwa ba, sai dai mahaifiyarsa da ƙannansa duk sun zo. Haka aka yi ta hidima har lokacin da za a yi musayar zobe. A nan ne aka ɗan tsayar da su tare da kunna wani katon sinima da yake hall ɗin. Nan fa aka fara ganin abubuwa kamar haka. Ai Alhaji, ni ne nan na kwanta da yarinyar ne na fara sanin ta mace. Ai uwarsu ganin haka ne yasa ta gudu suka tafi Lagos karuwanci. Ita ma ƙaramar ai an tafi da ita karuwanci ƙasar waje. Don haka ina baka shawara kar ka sake a yi auren ɗanka mai mutunci da karuwa. Shiru hall ɗin ya ɗauka, abin da Ammi take gudu kenan, abin tausayi. Da sauri Faisal ya rufe Ammin da ake ɗaukar hotonta, aka fitar da ita waje. Rahama kuma Khalil ya fitar da ita. Jamila ta daskare a wurin ta kasa motsi. Aman ne ya nufe ta tare da riƙo hannunta suka fito. Abin tausayi, baki ɗaya aka tozarta su. Menene na yi maka Abba? Me na yi maka da zaka wulaƙanta min gobe na? Me na yi maka da zaka tozarta min yarinyar da nake so? Yes, sai me dan yayan mahaifinta ya kwanta da ita? An ce maka ni ina neman mace mai dukiya ne? Ita nake so. A gaban jama'a zaka tozarta musulmi? Thank you. Amma ka sani daga yau ka fara shirye-shiryen ganin abin da zai sanya ka damuwa. Ƙarfi da yaji suka nuna ai ba wani abu ba ne. Ammi kam jininta ne yayi mugun hawa. Faisal bai kai ta asibitin JF ba, ya kai ta wani asibitin daban. Ya kira Aman ya gaya masa inda suke. Suna zuwa aka kwantar da ita, domin baki ɗaya an kawo ta sai haki take yi. Allurar bacci kawai aka yi mata. Tun a motar Aman take kuka har suka isa gida. Kasa fita ta yi daga motar har Wasila ta fita. Sannan ya ce mata, ki yi haƙuri, bar na ɗauki kiran Faisal. Nan ya ɗauka suka yi magana sannan ya kashe. Amma Alhaji baka kyauta ba wallahi, ka cutar da yarinyar da mahaifiyarta. Allah sai ya saka musu. Sun bar can da nufin su yi farin ciki kamar yadda kowa yake yi, shine ka bibiyi al'amarin su. Idan da a ce tuntuni ka faɗa, wallahi da mun raba ta da ɗanka, amma sai a cikin al'umma za ka yi mata haka? Babu komai, rayuwa ce. Allah ya fidda haƙƙin wanda aka zalunta. Alhaji Muhammad Lawal ɗan Batta ne yake ta faɗin haka. Haka ya bar hall ɗin. Mahaifiyar Bilal ita ma sai da ta yi masa magana. Take Khalil ya wuce da ita gida a tare da Sulayina. A can ta yi ta kuka tana cewa wallahi sharri ne, ammanmu ba haka take ba, wallahi ba haka ba ne, sharri ne kawai. Lokacin da Ammi da mahaifiyar Bilal suka iso, miƙewa Rahama ta yi jikinta na rawa. Zauna daughter. Ummi, wallahi sharri ne, na rantse miki da Allah Ammi ba taɓa magana da wani ɗa namiji ba tun bayan rasuwar abbanmu. Na rantse da Allah kuma wallahi tallahi ƙarya ne Ummi. Ji ta yi an taɓa bayanta, juyawar da za ta yi ta ga Faisal ne, riƙe hannunsa ta yi cikin kuka ta ce masa wallahi sharri ne, ita kanta Rabi'a an ce mana ta rasu, na rantse da Allah kaddara ce ta faɗa wa yaya Jamila. Faisal, dan Allah ka yarda da mu. Hannunsa ya kai fuskar ta ya ce mata, wa ya ce miki ban yarda da ku ba? Ko duniya za ta juya muku baya, Faisal ba zai taɓa juya muku baya ba. Me yasa baki gaya min batun farko Namir yana son Jamila? Ai da na dakatar da faruwar al'amarin nan. Kin san halin da Ammi take ciki a yanzu, tana critical condition ne. Ya za mu yi da ita? A hankali ta sulale ta zauna da bas a ƙasa, ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Shi yasa ta yarda da maganar auren, ashe ta san me za ta gani, ashe abin da take gudu kenan. Ya Allah mun tuba ka yafe mana, ta faɗa cikin shashshekar kuka. Duk rashin imaninka idan ka ga yadda take kuka sai ka ji zuciyarka tana rauni, domin baki ɗaya ta gigita baki ɗaya. Don Allah kai na wurinta, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Ya ce ba zan kai ki ba, domin kukan da kike yi ƙara mata ciwo zai yi. Kin ga babu amfanin na kai ki. Goge fuskar ta yi, muryar ta na rawa ta ce shikenan na daina kukan. Raba gefen ta yi zai wuce, ta kuma shan gabansa. Ta ce dan Allah ba zan yi kuka ba, ka kai ni wurin ta kaji. Share ta yayi tare da saka kai zai wuce. Ta ce na ce ka kai ni wurin Amina, ba za ka kai ni ba dan Allah, ta faɗa da ƙarfi tana haɗa hannuwanta guri ɗaya. Dan Allah ka taimake ni. Faisal, Ummi ta kira sunansa. Kallon ta yayi tare da jinjina kansa, gyaɗa masa kai ta yi tare da limshe idanuwanta. Mu je, ya faɗa a taƙaice. Da sauri ta bi bayansa suka tafi har waje. Shiga bayan motar ta yi tana raba idanu, ya tada motar suka bar gidan a guje. Suna fita Ummi ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce yaran da mahaifiyarsa abin tausayi ne baki ɗaya. Abin da ya sa uwar take ta gudun auren su kenan.
Gani take kamar abin da ya faru da babbar 'yarta zai iya ruguza rayuwar sauran yaran nata. Sai gashi duk da ƙoƙarinta na hana faruwar hakan, komai ya lalace a sanadin ita Jamila. Na tausaya mata sosai saboda ta yi ƙoƙarin kare rayuwar yaranta, gashi komai ya lalace. Kaddara kenan, ita dama can ba a guje mata, in ji maman Bilal. Ta faɗa a hankali tana kallon yaran da suke ta hamma. "Ku je ku kwanta kun ji." Taka birki yayi tare da kallonta ta madubin motar yana faɗin, "Idan ba za ki yi min shiru ba, wallahi za ki fita," ya faɗa da ƙarfi yana dukar stiyarin motar. Cik ta haɗiye kukanta tana mai jinginar da kanta ta yi shiru har suka isa asibitin. Suna shiga asibitin ya kai ta har ɗakin da Ammi take zama, ta yi tare da ƙura mata idanu. Juyawa ta yi ta ga ya fita, da gudu ta fita yana barin asibitin. A guji ta bi shi tare da rungume shi cikin shashshekar kuka. Jan numfashi yayi tare da janyo ta gabansa yana kallon yadda take kuka. "Ya isa haka, za ta samu lafiya kin ji, ki bar kukan nan haka yana damuna." Yadda kai ta yi tare da ɗaura kanta a tafin hannunsa ta ce, "Na gode." Murmushi ya yi tare da share mata hawaye, sannan ya raka ta har ɗakin ta zauna, shi kuma ya tafi. Sai da ya biya ta gidan ya ga su Wasila da Jamila, sannan ya koma gida da tunani falaransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade